Zaki, ni ba na son wani zance, wani shige fice, soki burutsun kamo can kamo nan, ba son shi nake ba. Ka siyi akuyata ka bani kuɗin in je in yi uzurina da kuɗin, shikenan. Idan ya so duk ma abin da zaka faɗa min sai izo daga baya. Ba so nake mai ta yawan zantuttuka da kai ba.
Garban ƙauye, kai da aka san ka da siyan kadara ka ajiye, yau kadara ta ka ɗauko za ka siyar?
A to, ai duk wanda kaga ya ƙona rumbu shine wanda ya san inda toka take tsada.
Ƙwarai kuwa.
Tun da kaga na kamo kadara ta zan siyar, na kuma tattara 'yan ƙananan kadarori na duka na siyar, to ka san zan yi wani abu wanda ya fi min wannan kadarorin amfani.
Gaskiya ne.
Mafarki na nake so in tabbatar da shi ra'ayal aini, in ga mafarki na a gaske a tare da ni. Saboda in baka sani ba in gaya maka, ni ka san matsala ta, ni ba a sirri da ni.
Ba a sirri da kai.
Duk lokacin da na ga wani abun ci gaba, to sai na gaya wa jama'a domin su ankara da shi, su zo su shige shi.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka da labarin Baby Kishu Cash, token mafi daraja a duniya a yanzu, wanda ake da hasashen in ka siye shi ka riƙe shi nan da wani lokaci? Ni kai na fa buri na kenan, sai dai ku ji garin nan ana kwaɗa min jiniya, duk inda na kutsa ana zabga min jiniya. Da haka ga akuya ta, siya bani kuɗin.
Garban ƙauye kenan. Ai mu tuni mun daɗe a wannan tsarin na Baby Kishu Cash. Ai kuɗaɗe na gaba ɗaya tun nake ɗiba na loda su. Yanzu ma tsayuwar da ka gana ya anan, wasu kuɗi nake jira a kawo mu in ɗiba in ƙara zuwa in lafta su a wannan.
Wai kana nufin kai ma wannan harkar ta Baby Kishu Cash ta zo maka?
Tun yaushe.
To ni na zata duk garin nan ba mai wayo na, ni kaɗai ne na san Baby Kishu Cash. Ashe kuma kun san shi.
Kuma wani abu da zai baka mamaki a wannan Baby Kishu Cash ɗin, sun zo da tsare-tsare, abu ne wanda ba cuta ba cutarwa. Agent ɗinsu suna hudda da mutane cikin aminci da amana. Su za su koya ma yadda za ka je ka siya abin ɗin nan, ba a wajen wani za ka je ka siya ba, wallahi za ka yi ka je ka siya. Shine abin da ke daɗaɗa mun zuciya da shi wannan Baby Kishu Cash ɗin.
Kuma ni kai na baka ji, abin da ibani mamaki shine lokacin da na zo zan siyi wannan Baby Kishu Cash ɗin, aka bani labari akan wannan token mai daraja. Da aka ce min ga agent, na ɗauki lambar waya na gabza musu waya. Jira nake yanzu wani ya ce kawo kuɗin ka musaiman ce na ƙiya, ba zan kawo ba. Sai na ga an kwatanta min yadda zan siyi abuna da kaina, kuma na siya kuma yi min amfani. To don haka ina da yaƙinin cewar ni buri na ga jama'a sun tsira, sun sami yadda ya kamata. Shi yasa da Gwalli da ɗan Isibulle da Alitini iyalina da ɗan tuwo tuwo da Jangwala Gwada mai jan kai a danan ke, to duk kowannen su na ebi kuɗaɗensa na siya masa, kuma alhamdulillah tun yanzu mu mun ga amfani. Allah sarki. Da haka yanzu zaki siyi akuya ta a ban kuɗin je in jibga Baby Kishu Cash.
Ka Garban ƙauye, ni fa ba so nake mutane su yawa a harkar nan ba. Ni kuɗi na ɗiban su nake na je na lafta su a wannan Baby Kishu Cash ɗin. To kunne mai daraja, in je in samu kuɗaɗe na ba tare da kowa ya sani ba, sai dai a ga ina walwala.
Au, saboda kai ma zaka siya shine ba zaka sai kadara ta ba?
Yo, idan to kai da ka san fa ba fa dabbobi nake siya ba. Ni ba harka ta bace, ga harka ta can.
Shikenan. Ai ko za ku ga salalan tsiya. Sai na gayyato mutane, wallahi tallahi sai na kurma muku ihu. In ye kuwa jama'a su zo su siyi wannan Baby Kishu Cash ɗin su riƙe. An fi son ka siya ka riƙe. Ko ai arziki. Ku kaɗai da mutane? A ku shi kenan, abu izo gurin ku ya zo kenan. To no dying now, sai next time, sai haƙuri. Ide fire no feeling cool. Billahi lazi.
To Allah Allah ya.